Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah, ibadar da muka yi, Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Waɗanda suka rasu a cikinmu, muna musu addu'a, Allah ya gafarta musu. Marasa lafiya, muna musu addu'a, Allah ya ba su lafiya. Kasancewa an yi alkawari yau da a zo da nufin tattaunawa da kuma ba da shawarwari akan matsaloli wanda ya shafi cututtuka da magungunansu a ƙarƙashin koyarwa ta addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da abubuwan da za mu faɗa, ya yi muwafaƙa
Mic shi ne sun je kawai. Akwai social media.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, to abin da za mu faɗa, Allah ya sa ya dace da koyarwa irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A kasancewa wannan taro ne za aka yi shi na mata, kuma dole duk abin da za a faɗa ya zama yana munasaba da abin da ya shafi mata, musamman akan abin da ya shafi rubuce-rubuce da malamai suka yi akan kiwon lafiya da rigakafi na Musulunci. Musamman kuma ƙungiya ce ta mata wanda ake ce mata Nisa'us Sunna. To sai dai ƙalubale wanda yake gaban mata masu addini shine dole ne su tsaya su yi bincike da nazari na hanyoyin da za su iya taimaka ma kansu da kuma 'yan uwansu akan abin da ya shafi cututtuka da kuma rigakafi na jinya. Musamman yadda yanzu Allah ya kawo mu lokaci da za ka ga mata sun shiga rigan addini, ga hijabi ga komai, amma in ka auna ka ga kalmomin da suke faɗa dangane da abin da ya shafi magani, kalmomi ne waɗanda wasu ba su dace ba, wasu kuma kalmomi ne masu nauyi. Misali, za ka ga mace da hijabi da niƙabi, amma wani lokaci in ka ji kalmomin da take faɗa dangane da abin da ya shafi magunguna, abin zai baka mamaki. Sai ga fahimtan ya taƙallaka ne akan wasu kalmomi da bai dace a ji ya fita daga bakinta ba. Waɗannan magunguna Da mata suke ɗora 'yan uwansu a matsayin sunan maganin mata, me matsayinsa a gurbin malaman shari'a? Menene kuma matsayinsa a wajen likitoci na magunguna? Na farko, malaman shari'a kallon da suke wa dukkan wani magani, in dai bai shiga matsala guda biyu ba, bai da laifi: a sami shirka, a samu bidi'a. To shi ko maganin mata akwai bidi'a cikinsa, tunda akwai kalamai waɗanda suka wuce ƙwaƙwalwa da tunani, sannan kuma akwai ƙaryace-ƙaryace a cikin maganganun maganin. To ya zama akwai yaudara, akwai ha'inci. To tunda akwai yaudara, tunda akwai ha'inci, malamai suka da shi nemo hanyar da za a magance wanda bai kai shi hatsari irin waɗannan ba. Domin an kai matsayin da yanzu mata in za su aurar da 'ya'yansu, za ka ga mace sun ware a kan wasu abubuwa, a ce wannan maganin kaza, wannan maganin kaza, wanda Diktar Mustapha Mutawalla ya ce in ka ɗauki waɗannan magungunan ba suna tafiya ne ƙarƙashin abubuwa guda uku. Na farko, mace ta ci abinci mai kyau. Na biyu, mace ta samu tsafta wanda a jikinta ba za a samu cutar ba. Sannan kuma mace a jikinta kar a samu matsala na tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. Waɗannan abubuwa malamai suna cewa cin abinci mai kyau, kuɓuta daga cututtuka na sanyi yana daga cikin abin da yake taimakawa mace. To wasu hanyoyi mace take kamuwa da waɗannan cututtuka? Sai suka kawo hanyoyi guda huɗu. Hanya na farko suka ce dukkan matan da ta kasance ba ta kiyaye inda za ta tsuguna, to tana gab da ta kamu da wannan ciwon. Shine kowane bayan gida ta samu za ta shiga. Na biyu, duk matan da ba ta kiyaye abin da za ta yi tsarki da shi ko abin da za ta sanya a jikinta da sunan magani kafin al'ada ko bayan al'ada, nan ma tana cikin wannan hatsari da ƙalubale. Na uku suka ce duk matar da za ta kasance ba ta samun nutsuwa da kwanciyar hankali, to ita ma tana cikin waɗannan matsaloli. To abu na farko shine, wasu hanyoyi ne mace take kamuwa da cutar sanyin da yake hana ta zaman lafiya a gidan miji kuma ya hana ta aihuwa? Sai suka ce cututtuka ne kamar haka. Na farko, shi wannan ciwo na sanyi suka ce yakan bullo wa mace ta hanyoyi da yawa. Hanya na farko, yakan iya zuwa wa mace ta hanya yawan fitsari. Za ki ga mace in ta yi fitsari yanzu, in an jima za ta sake fitsari, in ta yi fitsari yanzu, in an jima za ta sake fitsari. Na biyu, yana sanya fitsarinta kuma ya canza kala, ya yi ja, ya yi yalo. Suka ce yana sanya wa mace duk lokacin da mijinta ya zo kusa da ita, banda zafi da wahala babu abin da take samu. Na gaba kuma suka ce yana sanya wa mace tashin hankali lokacin da ta samu ciki, cikin ƙanƙanin lokaci cikin zai iya zubewa. Yana sanya wa mace ta dinga warin baki. Yana sanya wa mace kuma bayan warin baki ta dinga yawan gumi na hammata. Yana sanya wa mace kuma ƙaiƙayi na tsakanin cinya ko kuma tsakanin dubura. Sannan suka ce yana sanya wa mace kuma matsala na ɗaukewar sha'awa. To wannan ciwo suka ce hanyoyin da ake samun waraka yana da yawa, kuma hanya mafi girma da aka fi ɗauka shine suka ce da za a yi amfani da daqiq al'udwi. Suka ce mace in tana da shi za ta yi rigakafi, in ma ba ta da shi za ta samu waraka. Na farko suka ce ana amfani da guda huɗu, ana so duk sati mace ta dinga amfani da shi. Diktar Abdulna'im ya ce za ta samu garin bagaruwa, ta haɗa shi da gishiri, Ta haɗa shi da kanwa, sai ta tankaɗe, sai ta tafasa, kar ya wuce cokali 1 zuwa cokali 3. Wannan ruwan in ta tace, ana so ta dinga shiga ciki a wuni sau biyu, da safe da yamma. Idan ta yi wannan, aka ce da izinin Allah duk matsalar da yake maranta ko mahaifanta ana samun mafita da izinin Allah. Sannan na biyu, babu laifi mace za ta iya amfani da bakdunus. Idan an ce bakdunus, shine suka ce abin da ake kira ganyen parsley. Suka ce in ana shansa da tafannuwa da citta, ana tafasawa ana sha, suka ce duk matsalar da yake maran mace, da izinin Allah za a samu ƙanƙanin lokaci zai fita. Sannan bayan nan suka ce duk matan da ta kasance take yawan amfani da wani ganye da ake ce masa auraqu ghar. Ganyen gar ana kiransa da suna mabambanta. Wasu a ƙasar Hausa sukan ce masa geron tsuntsaye, Turawa kuma suna ce masa stonebreaker. To wannan ma in mace tana tafasa shi tana sha, suka ce duk wani abin da yake mararta, da izinin Allah za ta samu sauƙi, kuma duk wani cutar sanyi da yake damunta cikin ƙanƙanin lokaci za a samu mafita. To bayan nan sun yi magana kuma akan matan da take da ciki, za ta iya amfani da su ko ba za ta yi ba. Suka ce ganyen parsley mace ba za ta yi amfani da shi ba, sakamakon shi parsley yana ɗauke da manyan sinadarai waɗanda suke iya taɓa wa mace ciki ko da cikin ya kai wata nawa. Suka ce sai dai ita mai ciki abin da ake buƙata ta yi amfani da shi, za ta samu ganyen mangwaro ne kamar guda 15 zuwa 20, ta tafasa shi da ruwan da bai wuce lita 2 ba. Ana so ta dinga shansa da safe, ta sha shi da rana, ta sha shi da yamma. Sannan yana daga cikin abin da suka faɗa, suka ce shi ganyen mangwaro amfaninsa a jikin mace mai ciki shine na farko yana sauƙaƙa mata wahalar naƙuda, kuma ƙananan cututtukan da mace take samu To a bashi mana, ba zai fita ba. Ƙananan da cututtuka ya yawa ɗan rage. Ƙananan da cututtukan da mace take samu, suka ce shi ma yana taimaka mata. Wata sai ta samu ciki da a same ta da cutan hawan jini, wata sai ta samu ciki da a same ta da cutan diabetes, wata sai ta samu ciki da a same ta da uric ɗinta yana yawan hawa. A rage ma. To wannan suka ce duk matan da take shan ganyen mangwara guda 20 da fiyota guda 4, ita ma ana fatan da izinin Allah duk wani matsala da ya damunta, ko da ya kasance ta sanyin mara. Sannan bayan nan ƙananan yara ana amfani da abubuwa guda biyu. Suka ce asirar uduwi, akwai ƙananan yara suna da wannan ciwon, za ga har fitsarin kwance yana sa su. To dan yaro na fitsarin, aka ce shi asirar uduwi amfaninsa shine mace ta samo ganyen gwanda, ta samo tamrul hindi. In an ce tamrul hindi shine tsamiya, musamman sabon tsamiya guda 5 ko 6. Sai ta samo kuma zanjabil, shine ɗanyen citta. Sai ta samo kuma kurkum. Kurkum shine ake ce masa turmeric da Turanci. Sai kuma ta samo afum, shine garlic. Daga nan kuma Sai sanya ruwan da bai wuce lita 4 ba, tafasa shi, aka ce kar ya wuce 120 temperature. Daga nan sai ta sauke shi. Ana so da ita da yaran su dinga sha da safe kafin a karya, da dai kafin a kwanta. Sannan bayan nan wani malami ana ce masa Abu Marwan al-Andalusi ya yi magana dangane da abin da ya shafi waɗanda suke fama da ciwon sanyin da bai jin magani. Ya ce da su yi amfani da waɗannan itatuwa kamar haka. Ya ce domin duk matan da take da matsala na uduwi, shine sanyi, sai an samu tana da cutan ulcer. Ya ce to wannan matan ana buƙatan za ta samu ƙishir ruman. In ta samu ƙishir ruman, kamiyarsa ya ce kar ya wuce kamar misalin ratul 2. Ratul ɗin nan kamar girman gwangwani ne na madara. Guda biyu yana ba da kamar gwangwanin madara, guda ɗaya kuma yana ba da rabin gwangwanin madara. Larabawa suna amfani da shi haka, kamar ƙaramin kubbaya yake. To ce za ta yi amfani da shi. Sannan na biyu kuma za ta samo garin hulba, amma shi ya zama rabinsa. Sannan bayan nan ya ce za ta samo garin zanjabil, shine garin citta, amma shi kuma kar ya kai rabin ma. Sannan za ta sa habbatu sauda. Ya ce sanya habbatu sauda shi antibiotic ne a ciki. Ya ce to in ta haɗa waɗannan, tana sa ƙaramin cokali a ruwa, tana sha da safe, tana sha da yamma. Ya ce da izinin Allah ba yin mara ba. Ya ce ko da tana wata cuta wanda ya shafi cikinta, ya ce hatta bawasil, matan da take samun wahalan bayan gida, in tana yi za ta samu sauƙi da izinin Allah. Sannan kuma ya yi magana dangane da mata waɗanda suke fama da matsaloli kamar haka. Wata matar bayan ta aihu kuma za a ga cutar sanyin ya yi tasiri har ya fara taɓa ruwan nono. To wannan abin da suka ba da shawara, suka ce duk matan da aka tabbatar da sanyi ya fara taɓa ruwan nononta, to yaron zai samu kansa akan matsaloli kamar haka. Na farko, zai dinga rama, ruwan nono ba zai dinga isansa ba, zai dinga yawan kashi, kashin kuma suka ce zai zama kore, suka ce kuma zai zamto bai da nauyi. Suka ce kuma yaron ba zai samu kansa wajen bacci ba saboda zai dinga kuka. Ma'anan ciwon ciki yake sa shi. Abin da yake sa ciwon cikin kuma shine nonon da ya sha ba zai iya riƙe masa ciki ba, yana kashi zai zube. Ita kuma uwar, yawan shan nonon da ake sai sa kan nonon yana mata zafi. To wannan shi ma yana daga cikin abu wanda aka yi bincike aka ce za a iya amfani da wani abu da ake ce masa as-sana wa sanawat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi sahihi ya ce, ya ku matan garin Madina, na hore ku da amfani da magani na sana wa sanawat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan magani tana warkar da kowane irin ciwo. Cuta biyu ne in ji manzon Allah ba ta warkarwa, shine mutuwa da tsufa. Ita sana wa sanawat, abin da aka yi bincike ake haɗa shi na farko shine ana samun garin sanamaki, aƙalla kar ya wuce ƙaramin cokali, babban cokali 6. Garin habbatu sauda kar ya wuce 6. Sai kuma garin qastal hindi shi ma kar ya wuce 6. Sai a samu zuman da bai wuce rabin lita ba, sai a gauraya. Idan aka gauraya, to ana buƙatar mace kullum ta dinga ɗaukan cokali ta sha da safe, ta sha da yamma, ta sha cokali da safe, ta sha cokali da yamma. Wannan shine sana wa sanawat. Wannan koda mace ba ta haihuwa, aka ce in tana amfani da shi zai wanke mata mahaifa. Zo ka gani. Sai a yi haka.
Yana wanke mata mahaifa. Ai talla za a musu. Kara musu talla. Na? In an gane ai ba a san wani kamfani ba. Za a iya ma fiye wata muka dura muka sa don mu burge masu kallo. Ko lemo kar a sun gasawa a gaba saboda talla ake musu. Wannan sana wa sanawat yana magani sosai da sosai. Musamman malamai suka ce duk rikicin da yake damun mace, a ce aljani, a ce sihiri, a ce waye, a ce waye, ana fata insha Allahu ta'ala da a samu nasara. Kuma bayan an samu nasara tana samun sauƙi sai ta dakatar da shansa. Sannan na gaba